Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abokaina, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci da shirin Taskar Yara ke zo muku kai tsaye daga gidan wannan TV mai albarka na New Africa TV Hausa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri an tanade shi ne domin mu yara 'yan kuci-kuci, ko in ce ƙanana-ƙanana irina, domin mu amfana, ya ilmantar da mu, ya nishaɗantar da mu. Kada dai mu yi nisa ko in ja mu da surutu da yawa, ya kamata mu shiga cikin shirin namu kai tsaye ko domin mu ji mi shirin namu ya kunsa. Amma kafin nan za mu je mu ji wata waƙa mai daɗi da aka tanadar muna. Malam Yahaya, muna sauraron ka.
ألف مثل أسد، أ أ أسد. ألف مثل أرنب، أ أ أرنب. باء مثل بطة، ب ب بطة. باء مثل بطيخ، ب ب بطيخ. تاء مثل تمساح، ت ت تمساح. تاء مثل تفاح، ت ت تفاح. ثاء مثل ثعبان، ث ث ثعبان. ثاء مثل ثعلب، ث ث ثعلب. جيم مثل جزر، ج ج جزر. جيم مثل جمل، ج ج جمل. حاء مثل حصان، ح ح حصان. حاء مثل حمار، ح ح حمار. خاء مثل خروف، خ خ خروف. خاء مثل خمسة، خ خ خمسة. دال مثل ديك، د د ديك. دال مثل دلو، د د دلو. ذال مثل ذئب، ذ ذ ذئب. ذال مثل ذبابة، ث ذ ذبابة. راء مثل ريشة، ر ر ريشة. راء مثل رمان، ر ر رمان. زاي مثل زرافة، ز ز زرافة. زاي مثل زورق، ز ز زورق. سين مثل سيارة، س س سيارة. سين مثل سنجاب، س س سنجاب. شين مثل شمس، ش ش شمس. شين مثل شراع، ش ش شراع. صاد مثل صوص، ص ص صوص. صاد مثل صاروخ، ص ص صاروخ. ضاد مثل ضفدع، ض ض ضفدع. ضاد مثل ضرس، ض ض ضرس. طاء مثل طفل، ط ط طفل. طاء مثل طبيب، ط ط طبيب. ظاء مثل ظبي، ظ ظ ظبي. ظاء مثل ظرف، ظ ظ ظرف. عين مثل عصفور، ع ع عصفور. عين مثل عنب، ع ع عنب. غين مثل غراب، غ غ غراب. غين مثل غزال، غ غ غزال. فاء مثل فيل، ف ف فيل. فاء مثل فراشة، ف ف فراشة. قاف مثل قطار، ق ق قطار. قاف مثل قطة، ق ق قطة. كاف مثل كورة، ك ك كورة. كاف مثل كلب، ك ك كلب. لام مثل ليمون، ل ل ليمون. لام مثل لعبة، ل ل لعبة. ميم مثل موزة، م م موزة. ميم مثل مفتاح، م م مفتاح. نون مثل نخلة، ن ن نخلة. نون مثل نملة، ن ن نملة. هاء مثل هاتف، ه ه هاتف. هاء مثل هلال، ه ه هلال. واو مثل وزة، و و وزة. واو مثل وسادة، و و وسادة. ياء مثل يقطين، ي ي يقطين. ياء مثل يعسوب، ي ي يعسوب.
To abokaina, da fatan kun ji daɗin wannan waƙa. Kar ku manta za ku iya kallon mu kai tsaye ta yanar gizo domin kallon shirin mu da yake zo muku kai tsaye kamar yadda nake kallon nawa ni ma yanzu. Kun gani abokaina, za ku iya kallon mu. Don haka kar ku manta za ku iya bibiyar mu ta shafin mu na yanar gizo, za ku iya bibiyar mu ta Facebook, za ku iya bibiyar mu ta Instagram, ta WhatsApp da dai sauran kafafen sadarwa. Don haka abokaina, yanzu bari mu shiga cikin shirin namu kai tsaye ko? To kamar yadda kuka sani dama shirin namu yakan ɗauki maudu'i da yake tattauna mana akai ko? Za mu gani yau ma me za mu tattauna? Bari in diba an gani. Ashe hotona ne jikin wannan abun, kun gani? Kun gani? Ni ne a jiki. To abin da za mu tattauna a yau insha Allahu za mu yi magana ne akan shaja'a ko kuma juriya da dagewa. Don haka ku kasa kunne ko kuma in ce ku buɗe kunne ku ji ni sosai sosai. Musamman ina magana da abokaina maza, da ku ku da ku nake, ku abokaina maza. Dama maza su aka fi sani da jarumta da irin nuna su akwai ƙarfi a jika. Don haka da ku zan yi magana har da mata, amma dai maganan tamu yau ta fi shafin maza ko? Don haka akwai wani hadisi da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini mai ƙarfi shi ya fi soyuwa a gurin Allah akan muminin da yake baya da ƙarfi. Hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me wannan hadisi yake nuna mana? Yana nuna mana cewa mu tsaya mu ga cewa mun zama ƙarfafa, masu shaja'a, irin masu ko yanzu aka ce to a fito a fito, kowa zai fito. Ba wai ka zamanto rago mai raki wanda wanke-wanke za a ce ka yi ka ce kai gaskiya ba za ka iya ba, ko a ce ka zo ka wanke kayan ƙannan ga ni gaskiya ba zan iya wanke kayan nan ba, sun mun yawa, ni ya za a bani kaya da yawa ga ƙannena nan su ba za a ba su ba. Kaga wannan shi ke nuna cewa baka cikin wannan hadisin, saboda annabi ya nuna mana cewa mumini mai ƙarfi da jarumta shi ya fi soyayya a gurin Allah akan muminin da yake baya da ƙarfi baya da jarumta. Don haka ya zama wajibi aikace-aikacen da ake samu na cikin gida ya zamanto muna yin ƙoƙari. Wane zo ka je ka kai niƙa, to umma ka zo ka karɓa, kana sauri kana jin daɗi, kana kwaɗayin samun lada, haka za ka je ɗi har zuwa gurin markaɗe. Kana zuwa kai musu sallama, ka gaishe da mai markaɗe, in akwai layi ka bi layi, in ba layi ka ce to gashi a markaɗa ma, ka dawo gefe ka zauna. Saboda kun san injinin da ake niƙa da shi yana da hatsari musamman ga yara, in dai ba wanda ya saba aiki da shi ba. Sai ka dawo gefe, idan ka gama markaɗen sai ka ɗauka ka dawo gida kana mai kuzari. Kada ka wani tafiya kana tafiya laɓaɓai laɓaɓai laɓaɓai. A'a, ka zamanto mai kuzari mai ƙarfi wanda ana ganin ka za a ce kai ai lalle wane masha Allah gaskiya yaro yana da kuzari yana da ƙarfi, yanzu yanzu ka sa shi aiki yanzu zaka ga yayi. Ko kuma ka ai baya da gajiya baya da ƙiuya, ɗazun nan fa ya tashi duk ya share gidan nan, ai wallahi ɗazun nan ya zo gaba ɗaya kakkamta kayan gidan nan ya shirya su ya tsara su. To an fi so a ga mutum ya zamanto haka, ba wai ya zamanto rago ba kawai shi duk abin da aka ce ya yi ba zai iya yi ba, sai ya nuna kasala ko kuma ya nuna shi fa gaskiya ni wallahi wannan aiki mai wahala. Ba haka ba ne. Ka zamanto mai jarunta, ka nuna ƙarfi, kai fa namiji ne, namiji namiji, ka nuna kai namiji ne. Inda a ce ƙanwarka ce ta ce wallahi wai abun nan kai markaɗe gurin misali akwai maza da sauransu, kaga kai namiji bai kamata a ce kai ce wai kai ba za ka je ka kai markaɗe ba.
Ko kuma a ce misali a je a ɗauko kaya, Abba ya dawo da kaya daga kasuwa ko daga gurin aiki a ƙofan gida. Kaga ba aikin mata ba ne, aikin maza ne. Kai ya kamata ka fita ka nuna jarunta da ƙarfi. Ka je ko da haka za ka ɗauko su kana tafiya, ka je ka ɗauko. Sai ka ga kowa zai san ka da jarunta, zai san ka kana da mutum ne ba rago ba. Don haka abokaina, wannan maudu'in namu gaba ɗaya tattaunawar da yake yana so ya mai da mu masu ƙarfi. Ya zamanto muna da jarunta sosai sosai fa, ba wai irin jarunta da ake ta irin wasan da ake to zo ku zo mu yi wasa, ni ne mai ƙarfi kai kuma kai ne rago. A'a, jarunta ta gaske wanda ana gani an san cewa lallai wane ai jarumi ne, jarumi ne, akwai ƙarfi. Ba wai kuma nuna jarunta shi ke nufin ka je kai ta dukan 'ya'yan mutane ba kana sa su kuka, ba shine jarunta ba. Jarunta shine a ga kana amfani da ƙarfin da Allah ya baka a gurin da ya dace ko? A ce kana da ƙarfin da za ka ɗauki jarka biyu ta ruwa. To a ga ka ɗauki jarka biyu ta ruwa ka je ka ɗebo ruwa ka kawo gida. Shine amfanin ƙarfin. Ba wai ka je ka kama 'ya'yan mutane ko 'ya'yan maƙwabta ko yaran layi ko 'yan makarantanku kana dukan su idan a ce kai mai ƙarfi ba ne. A'a, ba haka abin yake ba. Abin da ake so shine ka yi amfani da ƙarfinka inda ya dace. Ba don kada ka je wai don ka yi suna a ce ai wane jarumi ne, duka abokanan shi ba wanda yake buge shi, shi ke buge kowa yana sa kowa kuka, ba shi ba ne. Kuma kada ka je an ce wai ka zamanto mai ƙarfi, ka san shi komi ana so mutum ya dan Allah ko shi yasa ka sa a cikin zuciyanka wannan ƙarfin da Allah ya baka za ka yi amfani da shi ne domin ka samu lada. Misali aikace-aikacen da iyaye suke sa ka, malamai a makaranta idan sun sa ka aiki ko kuma an ce ku je ku wanke toilet ko kuma ku zo ku yi sassabe ku cire ciyawan makaranta ko a ce ku zo ku share aji ko kuma a ce ku zo ku tsaftace makaranta ku kwashe ledodin da suke ciki da sauransu. To a nan irin ake nuna jarunta, ka nuna jarunta ka ga irin a ga ka fi kowa aiki, ga kowa nan ya gaji amma kai kuma har yanzu aiki kake yi kaman ana sa ma caji, kaman ana sa ma caji. Don haka mu kasance jarumai masu ƙarfi kuma mu yi amfani da ƙarfinmu gurin da ya dace. Mu yi amfani da ƙarfinmu gurin da ya dace. Wanke-wanke, shara, ɗauko kaya daga ƙofan gida zuwa cikin gida ko kuma daga cikin gida zuwa wajen gida in Umma za ta fita ko Abba zai fita ko kuma dai wani abu makamancin hakan ko kuma maƙwabta idan an ga abbansu ya dawo ya kwaso kaya da yawa sai a zo a taimaka mashi a shiga da shi cikin gida. Kaga shi ma zai ji daɗi, zai sa ma albarka. Iyayenka su ma za su ji daɗi a irin amfani da ƙarfin da kake wurin da ya kamata. Ba wai a ji kana dukan 'ya'yan maƙwabta ko 'ya'yan layi ba. Don haka kana cika ku da surutu ko? To yanzu bari mu je mu ga, za mu gani? Yanzu dai bari mu je mu dawo mu gani me za mu gani. Dan ba na son in faɗa muku ku ce na muku sata ansa. To bari za mu je yanzu mu ga ni, kada ku yi nisa. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo da muka sa muku. Ina fatan kun tsaya kun kalle shi da idon basira. Me kuka gani a ciki? In kun lura za ku ga akwai wasu manya-manyan giwaye sannan kuma akwai wata giwa ƴar ƙarama ko? To yawwa, kun gani ko? Na faɗa maku ni fa ina kallon duk abin da ake yi a kai tsaye, kun gani?
Ga giwaye nan, ga 'yar ƙarama nan. Don haka wannan ƙaramar giwar da kuka gani, 'yar ƙarama, to ita ce kamar mu yara 'yan ƙanana. Ba ku ga tana koyi da manyan ba? Inda suka bi nan take bi, idan suka bar guri ita ma za ta bari. To haka ake so mu yi biyayya sau da ƙafa ga iyayenmu. Idan aka ce yi kaza, ka je ka yi kaza. Idan aka ce ka bar kaza, to ka bar kaza. Idan aka ce ka daina kaza amma je ka yi kaza, to ka bar kazan ka je ka yi kaza. Ko da ka ji daɗi ko da baka ji daɗi ba, wannan biyayyar da ka yi ga iyayenka, Allah zai baka ɗimbin lada mai tarin yawa. Saboda akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya dubi zuwa ga surar jikinku ko kuma dukiyar da kuke da ita ko kuma wani abu da kuke da shi na duniya, sai dai yana kallon cikin zuciyanku ne. To kaga idan har a cikin zuciyanka ka yi ne domin ka daɗaɗa wa iyayenka, domin ka samu ladan da ake samu, kaga sai Allah ya kalli zuciyanka ya baka ɗimbin lada mai tarin yawa, mai tarin yawa, wadda kai kanka idan ka ganta gobe kiyama sai ka ji dama a ce ina ma duka rayuwanka abin da ka dinga yi kenan. Don haka mu zamanto masu biyayya sau da ƙafa ga iyaye, sau da ƙafa ga iyaye. Yanzu kada ku ce na ja mu da yawa, kamata ya yanzu mu je mu ji hadisin mu na yau ko? Hadisin mu na yau, hadisin mu na yau, ku tsaya ku kasa kunne ku ji, ku kasa kunne ku ji, saboda hadisi ne mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar muhimmanci. Don haka ku kasa kunne ku ji. In akwai da biro ma da takarda, ɗauko biron ka da takarda ka rubuta, ko kuma ka ce a rubuta ma saboda kar ka manta. Idan ka yi ƙoƙari ka haddace, kana karanta, ka karanta, ka karanta har ka haddace. Kun san wannan hadisin? An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه. Ya hadisin yake? An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Bari in sake maimaita muna. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Abi Hurairata, Allah Ubangiji ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ku tsaya ku ji, ku kasa kunne ku ji muhimmanci wannan hadisi. Duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi, to Allah zai fahimtar da shi addini, fahimtar da shi addini. Man yuridillahu bihi khairan, duk wani wanda Allah ya so shi da alkhairi, yufaqihu fi din, to zai fahimtar da shi addinin musulunci. Ma'ana zai samu fiqihun addinin musulunci, ya fahimce shi fahimta ta daidai, fahimta ta gaskiya. Don haka wannan hadisin idan muka kalle shi da idon basira, muka tsaya muka duba muka gani, annabi ya riga ya faɗa mana cewa idan har Allah ya so ka da alkhairi, to Allah zai fahimtar da kai addini. Amma kun san komai sai ka yi riko da sababi ko? Ba za ka je ka zauna gida ba ka ɗaga hannu, ya Allah, Allah, Allah ka bani kuɗi, kuma ka yi kwance cikin ɗakin ka, Allah, Allah ka bani kuɗi, ya Allah, Allah ka bani kuɗi, kuma gashi ka zauna cikin ɗakin ka, ka ƙi ka je ko ina, ko kuma kana jin yunwa, ya Allah ka ƙosar da ni, ya Allah ka ƙosar da ni, kuma gashi ka zauna cikin ɗaki ka ƙi ka je ka nemi abinci. Ai ba haka ake yi wa ko? Idan kana jin yunwa za ka yi addu'a, ya Allah ka bani abin da zan ci, sai ka fita nema, sai ka ga Allah ya sa ka dace ka samu abinci. To haka shi ma ilimin addini yake. Ba za ka ce ya Allah, Allah, Allah ka nufi ni da alkhairi, ka sa ka bani fahimta ta addini, kuma baka zuwa makaranta ko kuma baka zuwa neman ilimi. Ai ba za ta yi ba. Don haka sanadi da zai sa Allah ya nufe mu da alkhairi ya fahimtar da mu addini, to mu tashi mu nemi ilimi, mu je mu dage, mu dage, mu dage sosai da zuwa makaranta, makarantar islamiyya.
Makarantar Islamiyya, mu daina wasa, mu daina guduwa idan an tura mu. Saboda ilimin da zaka koya a makarantar Islamiyya shine ilimin da zaka bauta wa Ubangijinka da shi ko? A Islamiyya ne kake koyon ya ka karanta Ƙur'ani, a Islamiyya ne kake koyon ya za ka yi sallah, a Islamiyya ne kake koyon ya ake azumi, ya ake aikin haji, menene rukunan musulunci, menene rukunan imani, da komai da ka sani na rayuwanka a Islamiyya kake koya. Don haka mu zage dantse, mu tashi tsaye sosai, mu ba da himma, mu ba da himma sosai in dai har muna fatan alkhairin Allah ya same mu. Sai mun tsaya mun zage dantse sosai, mun je mun nemi ilimin addini, wanda shine wannan hadisin yake nufi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, wanda Allah nufe shi da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Kaga ba a ce wai idan Allah baya son ka da alkhairi zai bari kai ta ilimin boko ba, a'a, ba haka ake nufi ba. Shi ma wani ƙarin alkhairi ne. Ka zo ka nemi ilimin addinin ka, ka tara ilimi, ka fahimce shi, ka fahimta, fahimta ta ƙwarai. Sannan kuma ga iliminka na boko kana yi, kaga sai Allah ya haskaka ma hanyar ka ya zamanto ta yi sauƙi sosai. Gashi kana tara ilimi na addini wanda zaka kyautata lahiranka da shi, kuma gashi kana boko wanda da shi zaka kyautata duniyanka da shi. Ilimin addini ciki zaka koyi ibada, komi dai da mu'amala da komai. Ilimin boko kuma ciki zaka koyi misali, waɗanne matsaloli ne zaka guje mawa idan kana so ka zama ɗan makaranta na ƙwarai, ko kuma waɗanne hanyoyi zaka bi cikin sauƙi domin ka yi karatu sosai, ko kuma domin ka koyi sana'a kaza ko kaza da kaza. Don haka dole, dole sai ka haɗa biyu ko? Don haka abokaina, mu zage damtse sosai mu koyi ilimin addini, mu fahimce shi fahimta ta gari ta gaske. Don haka sai alkhairin Allah ya zo ya same mu, ya yalwace mu gaba ɗaya, ya lulluɓe mu. Kada ku ce na cika ku da surutu. Za mu je, ni ma maƙoshi na ya bushe, zan je in sha ruwa. To abokaina, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, zan je in sha ruwa, kuma ku je ku sha ruwa. To abokaina, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo da muka sa muku na ikon Allah ne. Za ku gani gashi yanda ɗan tsako yake fitowa a ƙwai, Ga maman shi nan tana ta jan shi a jiki, tana lelen shi da sauransu. Kaga idan muka duba, me za mu fahimta a cikin wannan bidiyo? Za mu fahimci cewa uwa tana mugun son ɗanta, tana duk wani abu da zai cutar da shi ba ta son shi ba. Ko yadda take jawo shi ba, yadda take dawo da shi kusa da ita, tana cire mai abubuwan da suke jikin shi saboda kulan da take da shi ko. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kyautata ma iyayenmu, musamman mata ko. Kamar yadda Annabi ya faɗa mana, mafi haƙƙin musahaba da za ka yi cikin mutane ita ce mahaifiyarka. Sai wa aka ƙara tambaya Annabi suwa ya ce mahaifiyarka, sai aka ƙara cewa mahaifiyarka, sai na huɗu sannan ya ce mahaifinka. Don haka mu kyautata wa iyayenmu mata ko. To yanzu bari mu je, menene ma? Aiwa, na tuno addu'an mu ko ta wannan mako, addu'an mu ta wannan mako. To kamar yadda kuka sani abokaina, kowane mako mukan ɗauki addu'a da muke yi ta azkar ko, saboda mu kasance masu yin zikirin Allah dare da rana, safe da yamma, da bacci da farke da komai. Da haka yau addu'an mu ta wannan mako, ko in ce wannan sati, ba wata addu'a ba ce, addu'a ce ta shiga masallaci. Ta shiga masallaci, tun da alal aƙalla kullum mutum zai je masallaci so nawa? So biyar ko? Za ka je sallah asuba, za ka je sallah azhar, za ka je la'asar, za ka je magariba, za ka je isha'i. Don haka ya kamata a ce dama mun iya wannan addu'an ko? Idan kuma ka manta ko kuma ka taɓa haddacewa amma ka yi tunani, ka yi tunani, ka yi tunani, addu'an ta ɓace ma, ko kuma dama can baka sani ba, to yanzu ka saurara ka ji, ka saurara ka ji da kyau. Za ka iya rubutawa, za ka iya cewa a rubuta ma, duk ma da yadda za ka yi saboda ka samu ka haddace ta, saboda ka samu albarkacin wannan addu'ar da ake yi. Ba wata addu'a ba ce. Idan ka zo za ka shiga masallaci, da wace ƙafa ake shiga? Da wace ƙafa? Ƙafan dama. Da ƙafan dama ake shiga masallaci ko? Za ka ce bismillah ko? Ga masallaci, ga ƙofar masallaci, sai ka yi haka: bismillah, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Wannan ita ce addu'an shiga masallaci. Ya za ka ce? Bismillah, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Idan ka shigo masallaci, bari mu ƙara maimaitawa. Za ka shiga da ƙafanka ta dama, ƙafan dama, wannan ƙafan. Idan ka shiga, bismillah, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Wannan ita ce addu'an shiga masallaci ko? To abokaina, kar ku manta, wannan addu'an tana da matuƙar muhimmanci, saboda duk addu'o'in nan da muke koyo duka Annabi ne ya koyar da su, Annabi ne ya koya mana, kuma ya koya mana ne don mu riƙa yi, muna aikata su, muna duk wani abu da za ka yi, cin abinci, sa kaya, shiga gida, fita gida, kwanciya bacci, tashi daga bacci, duka akwai addu'o'in da Annabi ya koya mana mu rinƙa yi ko, in dai muna so mu zamanto masu ambaton Allah a koda yaushe. Don haka addu'an shiga masallaci, in ba za ka iya haddacewa doguwa ba, ka ce bismillah, ka shiga da ƙafanka ta dama a masallaci. Bismillah, ka shiga masallaci. Idan kuma za ka haddace duka, za ka ce bismillah, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Bismillah, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Bismillah, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Da ƙafan dama, da ƙafan dama, da ƙafan dama. To abokaina, yanzu tunda mun koyi addu'an mu ta shiga masallaci, wacce ita ce bismillah, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, za mu je mu dawo. Kar ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, ni ma zan ci gaba da kallo.
واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 9، 10. ستة، 7، 8، 9، 10. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. 6، 7، 8، 9، 10. واحد أرنب يجري يلعب، ينزل يصعد حتى يتعب. اثنان طفلان هما إخوان، كبير وصغير معا يقرآن. واحد أرنب يجري يلعب، ينزل يصعد حتى يتعب. اثنان طفلان هما إخوان، كبير وصغير معا يقرآن. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. 6، 7، 8، 9، 10. ثلاث قطط، رمادي في الوسط، أبيض على اليمين والثالث سقط. أربع رجال رأوا الهلال، شهر رمضان ظهر بين الجبال. ثلاث قطط، رمادي في الوسط، أبيض على اليمين والثالث سقط. أربع رجال رأوا الهلال، شهر رمضان ظهر بين الجبال. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. 6، 7، 8، 9، 10. خمسة أركان أعمدة الإسلام، تنتهي بالحج تبدأ بالشهادتان. ست بنات أقامت صلاة، ركعت سجدت لخالق الحياة. خمسة أركان أعمدة الإسلام، تنتهي بالحج تبدأ بالشهادتان. ست بنات أقامت صلاة، ركعت سجدت لخالق الحياة. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. 6، 7، 8، 9، 10. سبعة جمال تمشي فوق الرمال في صحراء معروفة بالجمال. ثمانية أشكال مربوطة بالحبال، دائرة مربع نجمة وهلال. سبعة جمال تمشي فوق الرمال في صحراء معروفة بالجمال. ثمانية أشكال مربوطة بالحبال، دائرة مربع نجمة وهلال. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. 6، 7، 8، 9، 10. تسعة أقلام أشكال وألوان، بفضل الدراسة تحقق الأحلام. 10 طماطم والبائع نائم، نطت هربت فأصبح نادم. تسعة أقلام أشكال وألوان، بفضل الدراسة تحقق الأحلام. 10 طماطم والبائع نائم، نطت هربت فأصبح نادم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. 5، 7، 8.
6. Ah. Oh, abokaina, ashe kun dawo, da yake nima ina kallo ta wayata. To abokaina, kun ji waƙan da aka sa mana ta lambobin Larabci ko? Wahid, ithnan, thalatha, arba, khamsa, sitta, saba, thamaniya, tis'a, ashara. Ashara, ashara. Don haka sai ku riƙe lambobin Larabci yadda ake ƙirga. Kamar yadda kuka iya na Hausa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Ita ma, ko in ce shi ma yaren Larabci haka akwai lambobi da suke amfani da shi ko? Kamar yadda shi ma Turanci suna amfani da 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Shi ma haka Larabci. Don haka sai ku iya, ku kiyaye, ku haddace domin ku amfanar da al'ummanku kuma. Kar ku manta wannan satin ko kuma a cikin wannan shirin namu na yau abubuwan da muka tattauna ko na farko mun yi magana akan jarunta. Jarunta da juriya da jajircewa da nuna mazantaka, ka nuna kai namiji ne mai ƙarfi wanda duk inda aka neme ka ka zo ka taimaka, ka yi amfani da ƙarfinka, za ka yi amfani da ƙarfinka. In kaya ne za ka ɗauka, in shara ce za ka share, in ledodi ne za ka tsince, in niƙa ne za ka je ka kai markaɗe, in daga ƙofan gida za ka ɗauko kaya Za ka je ka ɗauko kaya ka shigo da shi gida. Ka zamanto jajirtacce mai ƙarfi wanda ana ganin shi, ka ai wane mai kuzari ne, wane ka ai gaskiya ina ma a ce ɗana ne, ku duba yadda yake taimakon iyayen shi, mama shi ai ta huta, wallahi komai sau komai shi yake yi, kaga maman shi ta huta. To haka zaka ji ana yabon ka, kowa na fata a ce ɗan shi kaman kai ne, saboda jaruntanka, saboda ƙarfinka, saboda shaja'anka, ma'ana komai aka nema za ka yi. To haka muke so mu kasance ko? Kamar yadda na faɗa muku, Annabi ya muna bayanin cewa mumini mai ƙarfi wanda yana da ƙarfi da jini a jika ya fi soyuwa a gurin Allah akan muminin da yake baya da ƙarfi kuma rago ne, raunana ne, ba zai iya yin komai ba ko? Don haka wannan shine abin da muka tattauna a yau, nuna jarunta, nuna jarunta, mu nuna jarunta sosai, musamman mu yi amfani da ƙarfinmu inda ya dace. Kada mu dinga dukan ƙannenmu, kada mu dinga dukan 'ya'yan maƙwabtanmu ko yaran layi ko 'yan makarantanmu ko kuma ma wanda ba mu sani ba a hanya, kawai da mun ga mun fi shi ƙarfi kawai mu dake shi kawai don mu sashi kuka. Ba shi ne amfanin ƙarfinmu ba. Amfanin ƙarfinmu mu yi amfani da shi inda ya dace. Sannan kuma muka tattauna akan me hadisin mu ne ko shine an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din muttafaqun alayh. Ya hadisin an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din muttafaqun alayh. Kun ga idan ka zo ka tsaya gaban abokanka kana so ka nuna masu kai ma kana da jarumta, ka yi gyaran murya. Ku bari ku je in karanto muku hadisin da aka koya mana New Africa a taskar mu ta yara. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din muttafaqun alaihi. To ai baka faɗi sahabin da ya rawaito hadisin ba. A na mance to. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din muttafaqun alaihi. Oh, masha Allah, masha Allah. To menene fasaran hadisin? An karɓo daga hadisi wanda za mu ce babban sahabi na Annabi ya karɓo mana ko, Abi Hurairata, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya nufe shi da alkhairi zai fahimtar da shi addini, zai fahimtar da shi addini, zai fahimtar da shi addini. Wannan shine hadisin mu na wannan mako. Sai kuma addu'an mu ta wannan mako wanda muka ce ta ce addu'an shiga masallaci kafan dama ko? Bismillah Allahumma ftah li abwaaba rahmatik ko? Kafan dama, da kafan dama, da kafan dama ake shiga masallaci. Kar ku manta, kar ku manta. Kada ka zo wurin sauri ka rugo da gudu, ka ji liman ya duka, kana so ka samu raka'a, ka wani faɗa da kafan ka ta hagu. Ba a shiga masallaci da kafan hagu. Annabi ya nuna mana cewa da kafan dama ake shiga masallaci ko? In ka zo ka tsaya, ka cire takalminka. Kada ka jefa takalminka cikin masallaci saboda sauri. Ka cire takalminka ka shiga da kafanka ta dama. Bismillah Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Sai ka shiga, ka je a natse, ka kabbara sallah. In liman ruku'i yake, ka yi ruku'i bayan ka yi kabbara harama ko? Ma'ana za ka yi kabbara a tsaye ta harama, sai kuma ka yi kabbaran zuwa ruku'i. Idan sujada yake yi, ka yi kabbaran harama, sannan ka yi kabbaran zuwa sujada ko? To haka ake shiga masallaci, ba da gudu ba, ba da kafan hagu ba. Kuma idan za ka shiga ka yi addu'a. Bismillah Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Bismillah Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Kar ka manta, masallaci alal aƙalla so biyar kake shiga awuni: asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Kar ka manta, kar ka bari shi ɗan ya mantar da kai. Dama shi so yake ka manta don kar ka samu ladan da ake samu idan kai addu'a. Ka ce bismillah da kafanka ta dama idan ka shiga. Bismillah Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Ka san me ka tambayi Allah? Da sunan Allah. Ya Allah, ina roƙonka ka.
Ka buɗe min ƙofofin rahamanka. Kaga wannan ai ba ƙaramin addu'a ba ce, babbar addu'a ce ko? Bismillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Da sunan Allah, ya Allah, ina roƙonka ka buɗe min ƙofofin rahamanka. Kaga ko duk wanda zai shiga sallah ya roƙi Allah, Allah ya buɗe mai ƙofofin rahaman shi, ai kaga shikenan ya gama addu'a ko? Sai ka je ka shiga sallah a natse. To muka ce ka zamanto mai ƙarfi, mai shuja'a. Addu'an hadisin mu na yau, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, muttafaqun alaih, hadisan Abi Hurairah radiyallahu anhu. Sannan muka ce addu'an shiga masallaci, bismillah Allahumma ftah li abwaab rahmatik, bismillah Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Bari in gani. Dan kar ku ce ban faɗa muku ba, ai waye za ku iya bibiyan mu kai tsaye a shafinmu na yanar gizo. Za ku kuma iya kallon shirarwanmu ta YouTube, ko kuma ku bi mu ta Facebook, ko kuma ku turo mana da saƙunanku ta WhatsApp. Kar ku manta, kar ku manta ku bibiyo mu gaba ɗaya. Wanda shirin ya wuce shi zai iya zuwa can ya bi mu, za mu sa mai shi insha Allahu yanda ya zo. To abokananmu duka duka a nan ƙarshen shirin namu ya zo, don haka haka za mu yi haƙuri, haka za mu yi haƙuri mu tafi mu je mu kwanta in lokacin bacci ya yi, amma ko in lokacin bacci ya yi. To abokaina duka duka nan ƙarshen shirin namu ya zo. A madadin ni Mubarak Muhammad da ya gabatar da shirin gare ku abokaina, sai yan uwana maɗaukacin ma'aikata da suka sanin shiri ya zo kai tsaye ragam rangaɗagau ya zo haka kuka kalle shi, nake cewa Allah haɗa mu a wani sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.